Zalunci ne ka haihi 'ya'ya baka tarbiyyantar da su ba, ka kai ma wani can shi zai maka tarbiyyar su. Kaiwa kuma ba ka kula da cewa yaya tarbiyyar su take. Ku kalla, in ka tashi da safe ka ga yara suna turarowa, suna tahiya gida gida, suna cewa ko ɗan ƙanzo, ɗan dago-dago. Uwayensu sai ka samu wani yaro tun da aka kawo shi makaranta shekara 5, uban shi bai taɓa zuwa inda yake ba, bai taɓa sanin ina malamin yake ba, bai taɓa sanin ya ake yi da shi ba, yana karatun ko bai karatun, bai taɓa sani ba.
السلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da rayuwa kawowa yau wannan safiya, safiya ta 24 ga watan uku na musulunci, watan Rabiu Awwal, ya dai kusa karewa a huta. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446, ya iya zama 27 ga watan tara na kalanda miladi Annabi Isa ɗan Maryam 2024 in ya tabbata. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, mu zan mutanen kirki, kar mu biye ma son zuciyarmu, kar mu biye ma tare-taren duniya. Lallai wanda ya biye ma duniya zai halaka, wanda ya biye ma duniya zai halaka, wa iyadu billah. Muzakiran mu ta yau za ta karkata ɓangaren annal huquqa la yutrak walau bit taubati la yughfar. Subhanallah. Haƙoƙa, tabbas su haƙoƙa Allah bai ƙyale su. Kai ta tunani da kowane irin haƙƙi, Allah bai ƙyale haƙƙi, kowane irin haƙƙi, a wuyanka yake ko a wuyan waninka yake, Allah baya ƙyale haƙƙi. Walau bi tauba, ko da da tuba da istighfari da neman gafara Allah da yin alwala da yin sallah da ibadoji, ana ta neman gafara Allah, wallahi Allah la yughfar, bai gafartawa. Allah bai gafarta haƙoƙa. Subhanallah. To ya za a yi kenan? Allah baya gafarta haƙoƙa. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan magana haka nan take alƙur'anance, hadisance, haka nan take. Ka sani bawan Allah, annal huquqa la yutrak walau bit taubati la yughfar illa bi afwi sahibiha, illa bi afwi sahibiha. Allah bai gafarta maka haƙƙin wani a kanka sai dai idan mai haƙƙin ya gafarta ma, ya ce na yafe, to shikenan, shikenan, sai Allah ya ƙyale. Amma Allah tabaraka ta'ala da kanshi haƙƙi ne yake yafewa, ba na wani ba. Baya yafe haƙƙin kowa. Ko ka wuni kana sallah, ka kwana kana sallah, kana istighfari, Allah bai yafewa. Allah ba zai yafe ba sai ka biya wannan haƙƙin gaban shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alƙiyama akwai mutanen da za a yi mawaso su, akwai mutanen da za su tashi matsiyata, a taflis, a yi mutum gwanjo ranar alƙiyama. A nan duniya gashi da sallah, gashi da azumi, gashi da tarin sadaka, gashi da tarin ibadoji da yawa, amma ranar alƙiyama har da nafila, ranar alƙiyama tunda ya bugi wancan, ya danna haƙƙin wancan, ya cuci wancan, ya sa a kashe wancan, ranar alƙiyama a ɗebi waɗannan ibadoji a ba wancan, a ɗiba a ba wancan, a ɗiba a ba wancan, ya zama baya da komai. Al'umma ga sunan kewaye suna jiran su ma a ba su nasu. To kayan nashi ya ƙare, kayan ladan ya ƙare. To wayancan masu zunubai sai a riƙa ɗebo zunubi su ana danƙara mashi, ana ɗebowa ana danƙara mai, ana ɗebowa ana danƙara mai. Don haka na aka ce
Ranar alƙiyama mutumin banza yana iya samun nasara ya shiga aljanna. Dalilin mi? Saboda irin zaluncin da mutane suke mai a nan duniya, haƙoƙan da aka danne mai a nan duniya. Bai yi komi ba a duniya na kirki, amma ya mutu baya shirka, sai a ciro haƙoƙan shi daga kan mutane a bashi, sai kawai ya wuce aljanna. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa muna cikin waɗanda za a baiwa haƙoƙa ranar alƙiyama mu wuce aljanna. Bayin Allah, lalle haƙoƙa Allah bai barin su kuma baya yafewa ko da an tuba, sai da afuwa ta wanda aka yi mazalunci din, wanda aka zalunta. Mu sani musulunci yana kula da haƙoƙa ƙwarai da gaske, kula ta gaske, kula mai yawa. Fa amara bil muhafazati alaiha. Allah ya yi umuri da a kiyaye haƙi, wajibi ne ka kiyaye haƙi. Wa taslimi hali ahliha, ka ba da haƙoƙan ga masu ita. Wa ida'u kullu dhi haqqin haqqahu, duk wani mai haƙi kai ƙoƙari ka bashi haƙin shi. In kana son ka tsaya gaban Allah lahiya lau, duk wani mai haƙi ba shi haƙin shi. Wa hazzara, Allah tabaraka ta'ala ya tsawatas, wa haddada, ya kuma yi tahadidi, akwai wata narko da ya tanada ga wanda ya danna haƙƙin wani. Man tahawana biha, narkon da Allah ya tanada ga wanda ya wulaƙanta haƙƙi, ya ga kamar ba komai ba ne, bari ya cinye, bai damu ba. Wa tawa'ada man yaslibu alhuquq, yayi alƙawali ga duk wanda ya danna haƙƙin wani, min ahliha, daga masu ita, ya hana su haƙoƙansu, yayi alƙawalin lalle sai ya anso masu haƙoƙansu. Ya Allah, ka anso mana haƙoƙanmu. Aw yansura aw yanqusa minha bi tariqatin aw bi ukhra, ko kuma yayin ƙoƙarin naƙasa haƙƙinka ko haƙƙin wancan, saboda yana da dama gaban shi, yana da dama a wurin shi, yayin ƙoƙarin naƙasa haƙƙin wancan ta kowace irin hanya, ta duk hanyar da ya ga dama ya naƙasa. Don haka tawa'ada an yankusa an yanta kisa minhu yawmal qiyama, Allah yayi alƙawarin zai tauye shi shi ma ranar alƙiyama. Ranar alƙiyama Allah zai tauye shi, zai danne shi. Bi qaulillahi jalla wa ala, da Allah madaukin sarki yake cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah na umurtaku duk wani haƙƙi da ke hannunku ku yi ƙoƙari ku ba da wannan haƙƙin. Manzon Allah ya kasa natsuwa a cikin sallah saboda akwai haƙƙin wani a cikin gida. Haƙƙin kuma na kowa ba ne, kayan sadaka ne aka zo aka ce gashi nan a raba ma al'umma. Ya kasa natsuwa ya tsaka daga yin assalamu alaikum assalamu alaikum, ya tashi shiga gida ya ɗauko buhun dabino ya kawo, ce wannan an kawo ne a raba wa mutane sadaka. Ya kasa natsuwa saboda wannan abun da aka kawo don ya raba mutane, haƙoƙansu ne. Subhanallah. Ya zaka ce a yanzu lallai duk wanda ya danna haƙƙin wani Allah zai danna haƙƙin shi ranar alƙiyama ya ba wa'yancan. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In za kuwa mutane hukunci ku yi adalci. Menene adalci? Mun kasa fahimta adalci. Me ake kira adalci? An zo za a raba sai aka baka guda 5 sai aka ba wancan 10. Ta yiwu shine adalcin. Ta yiwu shine adalcin. Za a raba sai aka baka guda 5 sai aka ba wancan 10, da yake baka fahimci adalci ba kana iya zuwa kai ta zage-zage kana cewa za a ba kowa 10 10 ni a bani guda 5. La'alla akwai dalilin da yasa aka baka guda 5. Ta yiwu. Dan mutanen ba ɗaya bane, kaga koda ya tsunka ka miƙe ka san ba ɗaya bane. Haka nan Allah ya yi kaso, to kowanne akwai irin haƙƙin shi da ya kamata a bashi. Don haka nan a ba kowa haƙƙin shi wajibi ne. To mun kasa fahimta haƙƙin. Wa idza hakamtum bainan nasi, in har za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, wallahi ku yi hukunci da adalci. Kada ku yi zalunci. Zalunci kishiyar adalci, adalci kishiyar zalunci. Don haka haƙƙi ne akan mai hukunci yayi hukunci da adalci. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bi. Allah yana madalla da abin da yake maku wa'azi da shi. Inna Allaha kana sami'an basira. Allah yana kallon duk abin da kuke aikata kuma yana jin duk abin da kuke cewa. Imma a cikin zuciya ne, Allah ya san abin da kariya.
Wa yaqulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, lalle Allah ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙin shi. Allah ta'ala da kanshi ya baiwa kowane mai haƙƙi haƙƙin shi. Tunda Allah ya baka haƙƙin ka, ya zaka danna haƙƙin bawan Allah? Kar ka danna haƙƙin wani. ‘Yan kasuwa, kar ku danna haƙƙin masu sayayya. Shugabannin gwamnati, kar ku danna haƙƙin na ƙasa da waɗanda kuke jagoranta. Ma'aikata a ofis, kar ku danna haƙƙoƙan masu bin ku a wajen aiki. Mai mata a gida, kar ka danna haƙƙin matarka. Wanda yake da ‘'ya'ya, kai ya danna haƙƙin ‘'ya'yan shi. Da yawa zalunci ne, zalunci ne gare ka, danna haƙƙi ne a ce ka saka ‘'ya'yanka su yi maka aiki amma baka ciyar da su ba. Wai sai an gama kowa ya je neman abinci. Wannan zalunci ne, baka ba su haƙƙinsu ba. Zalunci ne ka haihi ‘'ya'ya baka tarbiyyantar da su ba, ka kai ma wani can shi zai maka tarbiyyarsu. Kaiwa kuma ba ka kula da cewa yaya tarbiyyarsu take. Ku kalla, in ka tashi da safe ka ga yara suna turarowa, suna tahiya gida-gida, suna cewa ko ɗan ƙanzo, ɗan dago-dago. Uwayensu sai ka samu wani yaro tun da aka kawo shi makaranta shekara 5, uban shi bai taɓa zuwa inda yake ba, bai taɓa sanin ina malamin yake ba, bai taɓa sanin ya ake yi da shi ba, yana karatun ko bai karatun, bai taɓa sani ba. Kar ku manta, nan wurin muka caji wani almajiri, almajiri ne ya je wani shago nan ya sau waya ta 35,000. Almajiri ne, waya ta 35,000. Ai da muka ɗaga abun nan ƙahon wandon shi, muka warware ƙahon wandon shi, sai ga kuɗi naira ɗaya ɗaya 70,000. Ina ka samo su? Ina ka samo su? Ya ce ai Kubuwa ne yake aiki wani wuri. Na ce mu je Kubuwa. Ya ga za ta ƙure, ya ce a'a, ai bara muke zuwa cikin gari, muna da muke zuwa bara cikin gari ana ba mu ɗan abin da ake ba mu shine riƙe tarawa. Na ce kai, Allah ya sawwaƙe. Da ƙarshe aka kai yaron wajen malamin, malamin ya karɓi kuɗin. Shi ma malamin ya yi nashi, ya yi sa'a, ya yi nashi. Duk haka abun yake. Subhanallah. Yanzu uwayen wannan yaro sun mashi adalci? Wallahi ba su yi mai adalci ba, ba su yi mai adalci ba. Kuma haka na ake ta tahiya, haka ake ta tahiya. Yau ku kalli yaran da kuke gani, yau in ka ga yaro babu takalmi, da za ka je da shi wajen mai takalmi ka sai mai takalmi, gobe kuma za ka ga babu takalmin. Ina na je da ka sai mai? Ya ɓace ne? A'a, ya ɗauka ya ajiye ko kuma ya sayar ya aje kuɗin. To karatu aka zo ko neman kuɗi? Bara ake ko neman kuɗi? Subhanallah. Abin mamaki, jiya jiyan nan, jiya jiyan nan wani dattijo, shekaran jiya wani dattijo ya tashi nan wuri yana dan Allah jama'a ku taimaka mani, wallahi ina cikin wani hali, na bani na lalace, ai abinci ya gagare ni, iyali na kasu mutu, a taimaka mani. Wannan bawan Allah ya koma bakin wajenta yana, aka dinga bashi kuɗi, aka dinga bashi kuɗi yana tarawa. Kun san abin da ya faru? Ina ga konan ya kwana nan bayan masallacin nan, sai Allah ya kama shi, ya buɗe wannan bakko ɗin, ya buɗe shi. Malam, kuɗi ne tsatsage a ciki, kuɗi waɗanda ke kuɗi, wallahi kuɗi ne tsatsage a ciki, dubbai wallahi su ne ciki tsatsage a ciki. Malam Muhammad yake gaya mani, nan wurin nan bayan masallacin nan ya gan shi. Ka duba gani, yanzu wannan ya kiyaye haƙƙin musulunci? Bai kiyaye ba wallahi. Don haka nan ake ta wahala, ake ta wahala. Duk wanda ya ce bara zai yi, shi da bara zai ci abinci, ya bani ya lalace wallahi, ya bani ya lalace. Don haka haƙƙi jama'a yana nan kala-kala, yana nan. Daga cikin haƙoƙan, malam kafin zuwa na naji ya tsokano wani haƙƙi. Yau za ka sayi mota ka ba mutum, shi ya samu abinci, kai kana nan kana fama, kullum ya zo ma abu kaza ya lalace, ai abu kaza ya lalace, ina kuɗin balance, ai abu kaza na saya. Shi kau ya sai wata mota tashi da wannan motar taka, ya je ya bada ana mai haya, ya je ya gina gida dalilin wannan mota. Duk ana yin haka nan. Kai ka bar wannan, ka koma direban gida da aka ɗauka yana tuƙi a gida, sai ka same cikakken azzalumi ne, cikakken azzalumi ne.
Me ya sanya za ka samu Alhaji ya bashi kuɗin mai, je ka sha mai, ka ciko tanki. In ya je baya ciko tankin, baya ciko tankin. An bashi 50,000 ya ciko tanki, sai ya je ya sau na 45,000, ya makala 5,000. Ya yi zalunci ko bai zalunci ba? In aka ce mota ta ɗan samu wata matsala, da kan shi ma zai ƙwaƙwalo matsalai, a je wajen gyara, a ba shi kuɗi ya je gyara. Shi zai sanya mai gyaran ya rubuta kaza da kaza da kaza ake buƙata. In aka zo ba su za a sanya ba, ba su za a sanya ba. Wannan ba zalunci ba ne? Ka bar wannan, ka aje wannan gefe guda. Duka na daga cikin wato cin haƙƙin bayin Allah. Ka gina shago lahiyayyen shi, ka zuba, ka cika shi da kaya, ka ɗauko wani kana gani ai ɗan uwana ne, ai ɗan uwana ne, ba damuwa, ai ba zai zalunce, sai ka ɗauko shi ka sanya cikin shagon. Amma kafin wata 5, wata 10, shekara 1, shekara 2, sai ka tarar da kwali ne kawai cikin shago, kwalaye ne kawai, ba komai a ciki. Yayi mi ya gama da su. Don haka ina jan hankalinku masu shaguna, masu ɗaukar yaran shaguna, wallahi ku kula biddiƙa, ku tsaya tsakaninku da Allah, ku tsare ma yaran shagon ku haƙoƙansu. Su ma in ba su tsare ba, wallahi ce ya wuce ya baka wuri, ka ce ya wuce kawai ya baka wuri. Ba a wasa da dukiya. Dan mun ganta ƙarara, bawan Allah ya ɗauko ɗan ɗan yaye shi ko ɗan ɗan ƙanwa shi ne, ya kawo ya saka cikin shago. Bayan ya sa shi cikin shago ɗan lokaci kaɗan, sai uban shi, baban shi ya kira shi cewa wai wane yaya, na ga yaron nan naka ya zo yana gina gida a nan, ka san da wannan? Ya ce a ban sani ba. Ya haɗa shago da kekunan ɗinki da na designing, ya haɗa makannan shi can wurin ana ta yi gefe guda. Shagon kuma ya ƙare gaba ɗaya nan wurin. Daga ƙarshe ran da bawan Allah nan zai je gida, ya je gida, shi kuma ya tarar da shi wannan yaron ya wuce, ya haura kwatano zai sawo mota. To wajen tahiya sayan motar ne Allah ya haɗa shi da 'yan fashi, duk abin da ya tashi suka kwalkwale. Kaga nan ma yaya. To kuma wannan na hana shi ma Allah ya gasa shi ranar alƙiyama. Duk alaƙar ka da wanda ya baka amana, duk alaƙar ka da wanda ya ɗora ka bisa kayan shi, wallahi duk alaƙar da gare ku in ka ci amana shi, wallahi sai Allah ya hitan mashi. Ba yadda za a yi Allah ya ƙyale ka da shi. Da haka bayin Allah, idan ana tunatarwa a riƙa ƙoƙari ana fahimtar me ake cewa, domin kar kai tsammanin an ƙyale ka haka nan, kar kai tsammanin kana tare da mutane, mutane sun ƙyale ka, kana aikata abin da kake so yadda ka ga dama, ba wanda ke ce ma uffan. Kar kai tsammanin son ka suke, ba wai ƙaunar ka suke ba. Don me? Domin khairu sahibi man idza zakarta Allah anaka, wa idza ghafilta aw akhta'ta nasahaka, wa idza nasita zakaraka. Mutumin kirki da kake tare da shi shine mutumin da in ka tashi zaka yi addinin Allah, zaka yi abin da ya shahi ci gaban addini ko ci gaban al'umma, kana son kai wannan, sai ya ƙoƙarin goya ma baya, ya ƙoƙarin mara ma baya, ya ƙoƙarin tallafa maka ka ci gaba. Abinda muka rasa kenan a ƙasar nan, abinda muka rasa kenan. Da an samu jagora na kirki, to 'yan kusa da shi sai kaga ba sa tallafa mashi, ba sa ƙarfafa mashi, ba sa taimaka mashi ko alama. Ya za a yi dai su su samu su ja, wannan ya ja can, wancan ya ja, wancan ya ja, kawai iyakata kenan. Wa idza ghafilta, in ko karaf kana, aw akhatata, ko kai kuskure, nasa haka sai ya maka nasiha. Wa idza nasita zakaraka, in mantawa kai gaba ɗaya, to sai ya tuna maka. Wannan shine ho mutumin kirki da kake tare da shi. Kar kai tsammanin ka samu unguwar da kake zaune kai ka zama kamar zaki, ba mai iya tunkararka, ba mai iya ce ma komi. Wallahi ka halaka, ka bani ka lalace, ka bani ka lalace. Da haka nan malamai suka ce idan ka zo a unguwa ka ajiye kayanka, kana son ka zauna a unguwai, to samu yaron, sai ka bari mutane sun taru ana zazzaune, sai ka samu yaron ka guda ka sa bulala kana tsaurar shi yana kuka, kana bugan shi yana kuka. Da ka ga bayin Allah nan ka gama dukan yaron nan lahiya lau, ba wanda ya taso ya ce kai wannan wani irin bako ne, me yasa kake yin haka, ya kake yin haka, yaro kuma ba sai ai haƙuri ba, ai halin yaro ne, kai haƙuri mana. To kwance kayanka ka zauna wurin, akwai waɗanda za su tallafa ma. In sun ga baka yi da kyau ba za su gaya ma, da sun ga baka yi da kyau ba za su gaya ma.
Amma in ka gama dukan yaron nan, ba wanda ya ce ma komai, ɗaura kayanka wuce, ɗaura kayanka wuce. In ka zauna nan wurin zaka halaka, da ka zauna wurin zaka halaka. Da haka bayan Allah, mu ji tsoron Allah. In an ce ka gyara kaza, ba wai an rena maka bane. In an ce kaza da kai ba daidai bane, ba wai an rena maka bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi sahabbai sun gyara mashi. Zulyadaini, an yi sallah ba daidai ba, yace shin wai an aiko sako ne ko dai ka manta ne? Yace ba sako aka aiko ba, ba kuma mantuwa ne ba. Yaya abun yake? Yace to ai baka cika sallah ba. Ya tambayi saura, shin haka abun yake? Eh. Ya miƙe nan take ciko sallah. Dan haka ba wanda, duk mutumin da kaga an gaya mashi shi bai gyara ba, an ƙara gaya mai bai gyara ba, wallahi ku tabbata ba mutumin kirki bane, ba mutumin ƙwarai bane, ko ma wane ne, ba mutumin kirki bane, ba mutumin Allah bane. Bayan Allah, haƙƙi, ka yi ƙoƙarin ba da haƙƙi ga masu shi, domin Allah bai gafarta haƙƙi. Ko da ka kwana kana tuban ma Allah, Allah bai maka gafara sai tare da mai haƙƙin ya yafi maka. Inna a'zama haqqin huwa haqqullah. Mafi girman haƙƙi ga ɗan adam shine haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala, bi an yu'bada wahdahu, cewa a bauta shi kadai, la sharika lah, bai da abokin tarayya gaba ɗaya. Wa an yuwahhida fala yushrak bihi shay'an, ya zama ka kadaita shi wajen bauta, baka hada shi da kowa ba. Wa an yushkara ala ni'amihi, a gode mashi akan ni'imar da yayi. Ya Allah, muna gode maka akan ni'imar da kai muna, ya Allah. Wa ma dafa'a minan niqam, da abinda Allah ya yaye mana na musibu kala kala. Ai musibun sun wuce nan, Allah ne yake takaitawa. Musibun sun wuce nan. Mugun kudirin da yake cikin zukatan bayin Allah duk ya wuce haka. Ba ka gani za a je a sawo masara naira 20,000, sai a zo a saida ta 100,000. Akwai kyakkyawan ƙuduri a zuciya? Akwai ingantaccen ƙuduri a zuciya? Karka ce mani wai a ai riba ba haramun bace, ko da 200,000 aka saida, eh, riba ba haramun bace. Amma karka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa irhamu man fil ardi yarhamkum. Da zaran ka tausaya ma al'umma, to shi kuma Allah sai ya kalle ka sai ya ce na tausaya ma. Ayi hattara bayin Allah, a ji tsoron Allah. Allah yana tunkuɗe mana wasu ni'imomin daban-daban, wasu musibin daban-daban, Allah yana jaye mana su, sai Allah ya turo mana ‘yan kaɗan. Wa an yatafakkar ibad, bayin Allah su yi tunani fi makhluqati, cikin abaiban halitta Allah, wa azimi qudratihi, da girman ikon shi shi Allah, wa tasarrufihi fi hadhal kaun, da sarrafawa da yake yi a cikin wannan al'ummar baki ɗaya, cikin wannan halittar baki ɗaya. Fayazdada nasu imanan ba da imanihim, sai wannan ya ƙara ma bayin Allah imani akan imanin da gare su. Allah ya ƙara mana imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Mu'adhu ɗan Jabal, babban sahabin nan da shi kaɗai ya samu wata daraja ƙwara ɗaya. Duk cikin sahabbai wane ne aka ce manzon Allah ya goya bisa jaki? Wane ne aka ce manzon Allah ya goya shi bisa jaki? Sai Mu'adhu ɗan Jabal, shi kaɗai aka samu. Kaga daraja ce kaɗai ta daraja da shi kaɗai ya same ta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce Mu'adhu ɗan Jabal, ya Mu'adh, a tadari ma haqqullahi alal ibadi? Shin kai Mu'adhu ko ka san haƙƙin Allah akan bayi? Haƙƙin Allah, Allah na da haƙƙi kanmu ko bai da shi? Allah yana da haƙƙi akan mu. Don haka ma ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Dan mi? Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah baya buƙatar komai gare mu sai dai bauta. Mu bauta mashi yadda yake buƙata. Da haka yace ka san haƙƙin Allah akan bayin shi ya kai Mu'az? Mu'az yace ya Rasulullah, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon shi shi ya sani. Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sani. Shi ya san haƙƙin Allah akan bayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haqqullahi 'alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an.
Cewa su bauta ma Allah, kar su haɗa shi da kowa. Bayin Allah, mu bauta ma Allah, kar mu haɗa shi da kowa a wajen bauta. Kar mu yadda. Don haka nan na kwatanta muku a wajen wata addu'a. A wajen wata addu'a da ake yi, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, bakin nan innal hamdalillah, to ban da shi nahmaduhu, nahmaduhu ba jam'i ba ne? Wa nasta'inuhu ba jam'i ba ne? Wa nastaghfiruhu ba jam'i ba ne? Kaga wannan duk jam'i ne mai sauƙi. Wa na'udhu billahi ba jam'i ba ne? Min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Sai ya ce man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu, nan kuma wa ashhadu cewa yayi wa nashhadu, yayi jam'i nan wurin. Ko kun san dalili? Saboda bauta ma Allah shi kadai abu ne mai wuyar tabbatarwa ga ɗan adam. Allahu ta'ala shi ya san wane ne ke bauta ma shi kadai. Yanzu ana cikin masallaci ga mu duk bauta Allah muke yi, amma wane ne yake yin sallah nan tsakanin shi da Allah shi kadai yake masalla? Allah shi ya sani. Mu sai dai mu yi ma kyakkyawan zato. Don haka ya ce wa ashhadu, ni da nake faɗin kalmar ni kadai zan tabbatar ma kaina, don ni na san kaina, Allah ya san ni, ni wane ne, ko ba haka ba? Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan. Nan kuma karkace wa nashhadu, wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadar rasulullah. A'a, karkace haka nan, sai dai ka ce ashhadu. Ko ina ka ce ashhadu, kai kanka kai kake shaida maka. Domin ban sani ba wancan in na ce wa nashhadu, ko wancan da na ce hada shi, kila shi yana shirka. Wancan da na ce hada shi, kila yana zuwa wajen boka. Wancan da na ce hada shi, kila yana ɗaure da layu da karhu, in ya baro su gida wallahi ko sallah jami'i zai kuce mashi sai ya koma ya ɗauko layar shi. Ban sani ba. Don haka tauhidi abu ne wanda yake makaɗaicin addini, makaɗaicin aƙida, shi kaɗai. In ka same shi nan, in ka je Lagos haka yake, in ka je America haka yake, in ka je Saudiya haka yake. Tauhidi bai da saɓani, abu guda ne tal. Don haka bayin Allah, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Lallai Allah shi kaɗai ya kamata mu bauta mawa, kar mu haɗa bautar shi da bautar komai. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Mu'adh ɗan Jabal haka, cewa sai ce haqqallah alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an, kar su haɗa shi da kowa. Dan haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Allah ya riga ya yanke hukunci, kar ka bauta, in dai bauta ce to Allah kaɗai ake mawa. Duk abun da ya shafi an ce wannan abun bauta ce, jama'a in dai haka na ɗaga hannuna sama ina ta ya Allah, Allah, Allah ka yi kaza, Allah ka bar kaza, Allah ka raba mu da kaza. Bauta nike yi ko ba bauta nike ba? Ibada ce ko ba ibada ce? To wannan ba a sarrafa ta zuwa ga kowa sai Allah shi kaɗai. In ka kuskura kai haka ka ce annabi na roƙe ka, ka roƙan mani Allah, ka yi shirka. Wa ce ka roƙi annabi? Allah ake roƙo direct. Shi ma manzon Allah cewa wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billahi. Da haka in zaka ibada kakka sarrafa ta zuwa ga kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka bayin Allah mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Bayin Allah, inna akbaru khatarin, mafi girman haɗari, min alhuquqi, na haƙoƙa, ba'da haqqin lahi wa rasulihi, bayan haƙƙin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi yaqa'u fihi ba'd an-nas al-yawm, wanda bayin Allah da dama sun haɗa cikin cinye wannan haƙi, danna wannan haƙi, haqqul ummal, haƙƙin ma'aikata, ma'aikata, danna haƙƙin ma'aikata. Da yawa za ka samu mesin ya zo ya wa mutum aiki, amma yana jin ƙyashin ya cire kuɗin nan gaba ɗaya bashi, sai ya bashi kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan. Ko ku sani ba, abun ja ya faɗo ja ya ɗauka ne. Da yawa za ka samu mesin ya zo ka bashi aiki, a wajen aikin ne zai gina gidan shi, da simintin ka zai gina gidan shi.
Da bulon ka zai gina gidan shi. Kaga duk ja ya faɗo, ja ya ɗauka ne. Don haka haƙƙul ummal, haƙƙin ma'aikata a kula da shi, wal ujra, da kuma waɗanda ake ba, ake yin jinga da su, a kula da wannan haƙƙin. Wa makhadumin, da waɗanda suke masu hidima a gida ko a gona ko a wajen ma'aikata, duka waɗannan bayin Allah a kula da haƙoƙansu. Wa du'afa, da haƙoƙan masu rauni a ƙasar nan, a kula da wannan haƙƙi. Duk wanda aka ba jagoranci na waɗannan bayin Allah, wallahi in bai kula da haƙoƙansu ba, ya bani ya lalace. Min tahmilihim fawqa taqatihim, wajen ɗora masu kayan da ba su iya ɗauka. Wa ta'khiri riwatibihim, da kuma jinkirin ba su albashinsu. Ma'aikata a yi jinkirin ba su albashinsu ba ƙaramin zalunci ba ne, a yi hattara. A wintiqasuha, ko kuma naƙasa haƙƙin nasu, albashin kaza ya kamata a bashi, amma sai a tauye, sai a rage. Wanda duk ya tauye wani, shi ma sai Allah ya tauye shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa u'tul ajira ujratahu, ku ba ɗan jinga kuɗin shi, ku biya ma'aikaci kuɗin da aka yi jinga da shi, qabla an yajifa araquhu, tun kafin zufa shi ta bushe. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum, kuna samun nasara ne. Kai jama'a, muna samun nasara ne, Allah na juyo mana arziki ne, ya miƙo mana arziki dalilin masu raunin cikinmu, ba wai dan mu ba. Don haka kullum nake cewa mu ci gaba da addu'a ƙasar nan, Allah zai gyara ta wallahi. Mu ci gaba da addu'a. Kar ka damu cewa a'a, ai mu ma mu gyara, wancan ma ya gyara, eh a gyara din, amma wallahi har abada wani ba zai gyara ba, har abada. To in Allah zai kalli irin waɗannan, to har abada ba za mu shiga cikin nasara ba, har abada, har abada ba za a shiga cikin nasara in Allah na kallon irin waɗannan. Don haka Allah yana kallon zu'afa'u namu da mutanen kirkin da ke cikin mu, sai Allah ya kalle su, sai Allah ya tausaya muna dalilin su. Me yasa ake cewa jama'a ku taimaka muna da addu'a a cikin jam'i? Dan in wani ya ce ya Allah kai kaza, Allah na jin kunya ya ƙyale shi, sai Allah ya yi abu. Don haka bayan Allah mu kula, mu kula, mu dawo. Allah na azurta mu, Allah na ba mu nasara, yana tsamo mu cikin wahala ne dalilin masu raunin cikin mu. Wa ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ga Aba Mas'udin. Nan take da ya waiga sai ya ga Abu Mas'ud Albadari, wanda ya je yaƙin Badar. Ya duribu gulaman, yana dukan wani yaro, khadiman indahu, wanda wannan yaron bawa ne a gidan shi mai mashi hidima. Fa hadharahu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya mashi tsawa, wa haddadahu, ya jawo hankalin shi, ya kullahu, yake ce mashi i'lam ya Aba Mas'ud, kai Aba Mas'ud ka sani fa inna Allaha aqdaru alayka, ai Allah ya hika abun nan haƙi, Allah ya hika haƙi, ya hika ƙarhi, Allah shi ke sarrafa ka. Sannan minka ala hadha, sannan Allah ya baka wato dama akan wancan bawan Allah, kar ka cutar da shi. Yadda abun yake, Aba Mas'ud ya ɗauko bulala yana zana wannan yaron wanda yake mai mashi hidima a gidan shi. Can daga nesa sai ji wani ƙara, ya ji wani sauti wanda bai gane sautin ba saboda hushin da aka yi a cikin sauti din. Ana nan ya dakata da bulala shi, da ya waiga kawai sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya saurare shi, ya ce me yasa kake dukan wannan yaro? Ai Allah yana da iko a kanka, kai kana da iko a kan wannan yaron, to me yasa zaka riƙa dukan wannan yaro? Sai Aba Mas'ud yake cewa la adribuhu, la adribu mamlukan ba'dahu abadan, daga yau har abada duk wani dan adam da yake karkashi na bazan ƙara dukan shi ba har abada. A wata riwaya aka ce ai da ya ga manzon Allah saboda kwaljinin shi kawai sai bulala ta faɗi daga hannun shi, sai bulala ta kucce ta faɗi. A wata riwaya aka ce Aba Mas'ud yake cewa ya Rasulullah huwa hurrun liwajhillah, wannan yaron ya zama ɗa daga yau, da can bawa ne amma daga yau ya zama ɗa ya Rasulullah. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ma Aba Mas'ud amma law lam taf'al lamassaka an-nar, wallahi da baka yi haka ba da sai ka shiga wuta. Ya faje yaƙin Badar, ya faje yaƙin Badar, amma manzon Allah ya ce da baka yi haka nan ba da sai ka shiga wuta.
Kaga ashe danna haƙoƙan bayin Allah, ka danne musu haƙoƙa, ka riƙa zalunta su, wani abu ne wanda yake Allah bai yafe shi. A ƙasan nan an danna haƙoƙanmu bila adadin, an cinye haƙoƙanmu bila adadin, ba mu san iyaka ba. Muna roƙon Allah ka anso muna haƙoƙanmu. A wata riwaya Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fid dunya. Allah na azabtar da masu azabtar da mutane a nan duniya. Ranar alƙiyama Allah zai azabtar da masu azabtar da mutane a nan duniya. Allah ka ba su ikon ganewa, Allah ka ba su ikon dawowa, Allah ka ba su ikon gyarawa. Allah muna roƙonka, idan ba su gyarawa, ya Allah kai muna maganin su. Allah muna roƙonka, in ba su da ikon gyarawa, ya Allah kai muna maganin su, innaka jawadun karim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala anis sadati tabi'in wal ulama'il amilin والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإيمان، اتقوا الله، اتقوا الله حيثما كنتم وأينما كنتم وكيفما كنتم، واعلموا أن الحقوق لا يترك ولو بالتوبة لا يغفر إلا بعفو صاحبها. عباد الله الكرام، اعتنى الإسلام بالحقوق عناية كبيرة، فأمر بالمحافظة عليها وتسليمها لأهلها وإعطاء كل ذي حق حقه، وحذر وحدد من تهاون بها، وتوعد من يسلبها من أهلها أو ينقص منها شيئا من طريق أو بأخرى، توعد أن ينتقص منه يوم القيامة. يقول الله جل وعلا: إن الله يأمر بالعدل، إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى أعطى كل ذي حق حقه، ولذلك حاولوا أن تعطوا الحقوق وأينما كنتم وكيفما كنتم، مهما بلغتم في المقام، حاولوا أن تعطوا الحقوق لتنجوا يوم القيامة أمام الله جل وعلا. اللهم اجعلنا من الذين ينجوا يوم القيامة. اللهم انجينا يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك في الدنيا والآخرة، واجعلنا في جنتك الفردوس العالية. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.